Barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Rana Mai Kamata Yau, wanda yake zuwa muku a cikin wannan shiri da muke gabatarwa 21 ga watan Ramadana. A wannan rana ta 21 ga watan Ramadana muna da abubuwa da yawa da suka faru a tarihi na musulunci, wanda na farko a shekara ta ɗaya bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, a irin wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sariya ta farko da sunan su je su yaƙi Qurayshawa, wanda ya tura mutane da shi baya cikin su. Ya tura mutane zuwa ga Sifil Bahar ƙarƙashin jagorancin Hamza ibn Abdul Muttalib, da kuma a irin wannan ranar ya tura sariya ta Rabigh ƙarƙashin jagorancin Ubaida ibn Harith ibn Abdul Muttalib, da kuma sariya da ya tura ta Kharrar, wanda ya jagorantar da sahabinsa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Duk a wannan rana ta 21 ga wannan wata na Ramadana a shekara ta ɗaya bayan hijiransa daga Makka zuwa Madina, tura waɗannan sahabbai nasa suka je domin yaƙar ayarin da ba su musulunta ba, a kira su zuwa ga musulunci. Kuma alhamdulillah duk abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi ya shirya ya tura ana yin nasara da su akan su, saboda ƙarfin imanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan aiki da babbar mas'uliya da yake ɗora musu. Hamza bin Abdul Muttalib ya jagoranci Sifil Bahar, shi kuma Ubaida bin Haris ibn Abdul Muttalib aka tura shi zuwa ga Rabiq, shi kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas aka tura shi zuwa ga Sariya ta Kharrar, kuma dukansu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. A dai irin wannan rana din ta 21 ga watan Ramadana a shekara ta 705, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya dawo zuwa ga Alƙahira bayan sarki ya kira shi Al-Malik Mansur Hasimuddin Lajin, ya tsare shi, ya yi mai hukunce-hukunce da yawa a Sham. Daga baya da aka sake shi sai ya sake fitowa daga wannan kurkuku da aka tsare shi ta Qal'a. Bayan ya fito ne shine wannan sarki ya kira shi zuwa ga Misra, ya dawo nan wajensa a Misra, saboda Alƙahira kenan, saboda ci gaba da zama tare da su. Sarki Mansur Hasim shi ne kira shi a wannan rana ta 21 ga watan Ramadana a shekara ta 705 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan rana dai ta 21 ga wata a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi yaƙin Ta'if tsakanin musulmi suna 1200 da kuma manya-manyan jagorori na kafirai, inda aka je aka gwabza a tsakaninsu a Ta'if, aka kuma rinjaye su, aka samu nasara kansu. Bayan an dawo daga yaƙe-yaƙe da yawa da aka yi a musulunci, har da irin su Ghazwatu Hunain da Ghazwatu Saqif da kuma abubuwa da yawa da aka gabatar, irin su Hauzan. To a wannan rana ta 21 ga wata aka yi wannan yaƙi na Ta'if da sojojin musulunci mutum 1200. A irin wannan rana dai a cikin tarihi abubuwa da yawa sun faru na futuhat da yaƙe-yaƙe da aka yi a cikinta. Akwai kuma haihuwa da aka yi na manya-manyan mutane da aka yi a wannan rana, irin Abdurrahman An-Nasiruddin, sarki na 8 a daula ta Umayya a Andalus, kuma shine khalifa na farko a Qurtuba. A wannan ranar da aka haife shi a rana ta 21 ga watan Ramadana shekara ta 277. Har yanzu Ja'far al-Muqtadir Billah, khalifa na Abbasiyya, shi ma shine na 12, shi ma irin wannan rana aka haife shi a shekara ta 282 aka haife shi a irin wannan rana ta 21 ga watan Ramadana. Hakanan Ahmad Salis Sultan al-Usmani ar-Rabi wal 20, sarkin suna daular Usmaniya na 24, shi ma irin wannan rana aka haife shi, Ahmad al-Thalith, a rana ta 21 ga watan Ramadana a shekara ta 1084 aka haife shi, wanda dukkaninsu sun nuna bajinta da kuma ƙwarewa a cikin irin wannan rana da muka ga haihuwarsu. Bayan wannan kuma sun yi abubuwa masu tarin yawa. Akwai mutuwa kuma irin wannan rana, irin mutuwar Ahmad ibn Muhammad Abu Raqiq al-Antaki, mawaƙi ne a Antakiya, shi ma irin wannan rana ya mutu a shekara ta 399, 21 ga watan Ramadana. Yanayin lokaci ba zai ba mu dama mu ci gaba da kawowa ba, za mu tsaya wannan waje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.